Ga wasu mutane guda uku da wuya su yi nasara cikin aikin da suke yi. Tsaya kai ma ka bincika domin ka gane cewa idan baka ɗaya daga cikinsu. Mutum na farko shine wanda yake dainawa a faɗuwa ta farko. Idan ya fara wani aiki a yau, ya fara haɗuwa da matsala, ya fara haɗuwa da rashin nasara, nan take sai ya daina wannan aikin, ya fara tunanin cewa ai kasancewar ya haɗu da matsala, kasancewar bai yi nasara ba a karo na farko, sai ya fara tunanin cewa wannan aikin ba a yi shi ba ne don shi. Yana tunanin cewa su waɗanda suka yi nasara cikin wannan aikin ai sa'a ce suka samu, ko kuma suna da wata baiwa can ta daban. To duk wanda ya kasance yana da irin wannan ɗabi'a, duk abin da ya fara yana haɗuwa da wata matsala ta farko, nan take sai ya daina, to mutum ne wanda da wuya ya yi nasara. Duk waɗanda kake ganin cewa yau sun yi nasara, tabbas abin bai zo musu daga sama ba, abin ba wata baiwa ba ce, sun sha haɗuwa ne da matsaloli akan hanyar su, amma da hakan ne suka dage suka ci gaba, suna gyara matsala bayan matsala, duk da cewa sun san da cewa abin bai da sauƙi, har yau kana ganin cewa ga sunan sun yi nasara a gabanka. To ta kaka ne kai hanyar da kowa ya biya sha wahala kafin ya iya kai ƙololuwa, kai kuma kana so ne ka bi ta cikin sauƙi, wai kuma ka kai matakin da su ma suka kai? Wannan ba sai taɓa yiwuwa ba. Ka canza tunaninka. Kafin mu ci gaba, idan kana jin daɗin wannan bidiyo, ka danna mishi like, sannan ka kasance kana bibiya ta, kuma ka yaɗa ma sauran mutane saboda su ma su amfana. Mutum na biyu wanda shi ma da wuya ya iya nasara a cikin rayuwarsa shine wanda baya koyon darasi daga kurakuran da yake yi a cikin rayuwarsa. Baya koyon darasi akan matsalolin da yake samu akan hanyar shi. Yau ya bi wata hanya, ya haɗu da wani ƙalubale, har ya kasance wannan abin ya hana shi ci gaba. To maimakon ya tsaya ya fara tunanin dalilin da ya sa wannan abin ya faru, ya tsaya ya ɗauki darasi a ciki, ba zai duk wannan ba. Gobe kuma zai sake gudawa ne. Ma'ana shi mutum na farko da muka faɗa na cewa shi ne wanda yana dainawa ne a faɗuwa ta farko, sai ya ce ni ba haka nake ba, idan na samu faɗuwa cikin aiki na ai zan sake gudawa ne. To wannan kaɗai bai wadatar ba, dole ne sai ya kasance kana ɗaukan darasi cikin faɗuwar da kake yi. Yau ka yi asara, maimakon gobe ka sake tashi, a'a ba shi za ka yi ba, tsayawa za ka yi ka fara tunanin dalilan da suka sa har ka samu kanka cikin wannan hali. Ka tsaya ka koyi darasi cikin faɗuwar da kake yi, cikin duk wata matsala da take faruwa a cikin rayuwarka. Ta hakan ne za ka iya magance ta. Hakan kana da tabbacin cewa gobe ba za ka sake maimaita irin abin da ya tare maka hanya a jiya ba. Mutum na uku wanda da wuya shi ma ya iya yin nasara a cikin rayuwarsa shine wanda yake tare da miyagun mutane. Shi yana da wani buri da yake son ya cika shi a cikin rayuwarsa, amma kuma idan aka dubi irin mutanen da yake tare da su a kowane lokaci, ko ya kasance a gida ne, a makaranta ne, a wurin aiki ne, sai a samu mutane ne waɗanda ba su da mahangar rayuwa guda. Mutane ne watakila su abin da suka sani shine ɓata lokaci, abin da suka sani shine wasanni da sauran abubuwan da ba su kamata ba. To idan ka samu kanka a cikin irin waɗannan mutane, ko da kai burinka shine ka iya ganin cewa ka kai ƙololuwa, ka iya ganin cewa ka yi nasara cikin wani abu, to kasancewar kana tare da mutane waɗanda su aikinsu shine ɓata lokaci, wannan kaɗai zai iya sawar tunanin naka gabaki ɗaya ya koma irin nasu. Wannan zai hana ka ne kai saurin cimma nasara, kai saurin cimma burinka. Idan kana son zama na farko a ajinka, to bai kamata ka tsaya kana wasanni tare da ɗaliban da su ba su ma san abin da suke yi ba, illa wasa da kuma ɓata lokacinsu. Idan ka yi wannan, to tabbas irin sakamakon da za su samu kai ma irin shi ne za ka samu. Daga yau, tsaya ka dubi irin mutanen da kuke mu'amala da su. Shin kana son samun irin rayuwarsu ne? Kana son samun irin sakamakonsu ne? Kana so ne kai ma ka yi kama da su? Idan ka ga cewa eh hakan yana burge ka, sai ka ci gaba. Amma idan baka so, ya kamata ka daina daga yau.